Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Assalamu alaikum jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da yau, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokacin da zamu gabatar muku da labaranmu na wannan rana ta Litinin. Muna 10 ga watan Rajab shekarar Hijiriya ta 1442, wacce ta yi daidai da ranar 22 ga watan Fabrairu shekarar miladiya ta 2021. Masu kallon mu da sauraron mu, tare da fatan kun wuni lafiya. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Da sanyin safiyar yau ne shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya gana da wakilan sa ido a zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu da ya gudana a jiya a jamhuriyar Nijar. Wakilan da suka hada da wakilin sa ido na Majalisar Ɗinkin Duniya ONU da na ƙungiyar haɗin kan ƙasashen Afirka da wakilin tsare-tsare na ƙasashe masu amfani da harshen Faransanci da na ƙungiyar tattalin arzikin haɗin kan ƙasashen Afirka na Yamma CEDEAO da na ƙungiyar CEMAC da na ƙungiyar Sansad. Makasudin wannan ziyara tasu a fadar shugaban ƙasa shine yin bayani dalla-dalla kan irin abubuwan da suka gani a wannan zaɓe da ya gudana. Muhammad Namadi Sambo tsohon mataimakin shugaban ƙasar tarayyar Najeriya ne, shi ma yana daga cikin wannan tawaga da suka zo domin sa ido a zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu a jamhuriyar Nijar. Ya yi mana bayani kamar haka.
Mun zo ziyara wajen shugaban ƙasa Muhammad Yusuf, mu ba shi bayanin cewa mun zo wannan muhimmiyar ƙasa mai albarka saboda mu taimaka mu ma mu ga yadda yanayin zaɓe ake shiryawa, mu tabbatar da cewa an yi komai cikin ƙa'ida. Alhamdulillah, mun ga cewa duk wayannan abubuwa da ya kamata su ne su yi sun yi yadda ya kamata. An kai kayayyakin zaɓe da wuri, an yi zaɓe cikin lafiya. Saboda haka ina so da kuma bisa ga da duk 'yan uwana daga United Nations da African Union da European Union da dukkan wayanda suka zo su duba yadda zaɓen nan yake, su taimaka su ba da gudunmawa, duk suna farin ciki da mutanen Nijar. Kuma zan yi kira da wannan dama a ci gaba da yin abubuwa cikin zaman lafiya kamar yadda aka yi. Kuma ina so in isar da ta'aziyya na jiya saboda hatsari da ma'aikatan su ne na motarsu da aka yi a bombing a hanyar zuwa kai kayan zaɓe. Allah ya ji ga musulmai, Allah ya gafarta musu. Saboda haka muna murna ga mutanen Nijar irin yadda suka yi. Wannan abu ne wanda sauran ƙasashen Afirka ya kamata su yi koyi da mutanen Nijar. Allah ya sa albarka, Allah ya ba da sa'a, Allah ya ba mu ci gaba a wannan ƙasa.
A yau Litinin 22 ga watan Fabrairu na shekarar 2021, a dangance da ayar doka mai lamba 73 ta kundin tsarin mulki, shugaban gwamnati Firaminista Brigi Rafini a bisa umarnin shugaban ƙasa shugaban jamhuriya Alhaji Isufu Muhammadu ya jagoranci wani taron majalisar ministoci. Taron majalisar ministocin wanda aka ƙarfafa mahimman batun da ya fi ɗaukar hankalin al'umma shine ƙarfafa matakan tsaro. Abinda aka fi mai da hankali a kan shi dai shine ƙara wa'adin ƙarfafa matakan tsaro a garuruwa guda biyu, garin departament ɗin Balle Yara da garin Kwalo. Garuruwa ne da ke cikin jihar Tilaberi, garuruwan da ke fama da barazanar 'yan ta'adda. Wannan shine mahimman batutuwan da aka fi mai da hankali a wannan taron majalisar ministocin, wanda kuma bisa ga dukkan alamu za a fara wannan aiki ne da wato rundunar sojan jami'an tsaro ta ƙasa.
Wanda za a fara shi daga ranar 23 ga watan Fabrairu ya har zuwa watanni 3. Za a ƙarfafa matakan tsaro a wannan garuruwan guda biyu waɗanda ke fama da barazanar 'yan ta'adda, ba don komai ba dai a baiwa al'ummar yankin kariya ingantacciya daga wannan safara ta har ta'addanci da ake kai wa al'umma babu gaira babu dalili. Inda za mu fara bayyana muku da cewa a yau dai labarin namu sun tsaya ne akan zance na wajen wato sanarwoyi da ƙungiyoyin sa ido suka fitar bayan sun yi zagaye na ganewa idanun yadda zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu ya gudana. Yayin da wakilan sa ido na ƙungiyar tattalin arzikin haɗin kan ƙasashen Afirka na Yamma CEDEAO a yammacin jiya sun zagaya a rumfunan zaɓe domin ganewa idanunsu yadda aka tafiyar da zaɓen. Lalle aziman sun tabbatar da cewa an gudanar da zaɓe cikin kwanciyar hankali, sannan an tattara kuma.
Gani duka zaɓen nan ya tafi a lami lafiya, kuma ana ƙirga ƙuri'u ko ina lafiya lau cikin kwanciyar hankali. Ina so in ƙara kira ga dukkan mutanen wannan ƙasa cewa a ci gaba da wannan irin hali mai kyau na zaman lafiya. In Allah yadda a samu a gama ƙirga kuma mu san waye wanda Allah ya ba wannan ƙuri'a. So zan kira ga dukkan jama'an ƙasar nan kuma in musu munna cewa a ci gaba da wannan haƙuri da kuma ba da haɗin kai na ganin cewa an gama wannan zaɓe lafiya, kuma har mu kai ga lokacin da za a tattara zaɓe kuma mu san wani hukunci aka samu. Allah ya ba da sa'a, Allah Ubangiji ya sa alheri a cikin wannan zaɓe da ake yi.
A ɗaya sharin kwa, ƙungiyar da ke fafutukar ganin an tabbatar kuma an gudanar da zaɓe a cikin tsanaki, wadda ake ce da ita COSEN, ta fitar da sanarwa inda ta yi bayani dalla-dalla kan abubuwan da suka gani da kuma matakan da suka ɗauka a bayan zaɓe wanda ya gabata. Sannan sun ce a wannan karan an gudanar da zaɓe a cikin tsanaki da kwanciyar hankali. Ga dai kakakin wannan ƙungiya ta COSEN dan bashi son Allah ɗauke da ƙarin bayani.
Abin da an ka samu yanzu ya yi na wancan zagaye na farko ce ya da abin da an ka samu mai kyau, tun da runhunan zaɓe wancan farko, runhunan zaɓe ya da waɗanda mun ka samu yanzu da yawa ba su buɗe a wannan lokacin ba. Tun da wancan zagaye na farko kana mun samu runhunan zaɓe waɗanda sai da an kai awa 11 na sahe yannan sun ka buɗa. To alhamdulillah, yau waɗannan ire-iren wannan runhunan sun rage yawa a cikin wanga zagaye na biyu. Shine babban murnar mu bisa ga wannan. Kuma mun ka gano da cewa ita wannan hukumar ta zaɓe, koke-koken da mun kai lokacin, tun da lokacin da an kai wancan zagaye na farko, mun dubo da abubuwa cikas da yawa da an ka samu, kuma mun ka rubuta, mun ka tai, mun ka iske ta, mun ka ce ga abubuwan da mun ka gani wancan zagaye na farko. Sai mun ka gano da cewa alhamdulillah ta ɗauki kuken da yawa, ba mu ce duka ta shaye su ba, amma ta ɗauki mataki ne da yawa waɗanda sun ka shahi wannan kukan da mun kai. Amma mun ce da rangunan da mutanen mu sun ka tai, muna cewa da wannan abin mun ji daɗin shi, kuma muna addu'a shi ci gaba kuma shi haka yi bisa tafarki na biyar doka, bisa tafarki na shi zamanto Nijar ta ta cikin abubuwan fargaba. Tunda duk inda ƙasar da adda zaɓe na a ƙasashen na Afirka, in ba an ƙare shi na ba, mutane suna cikin fargaba, saboda abubuwa na ga iya su kawo abubuwan da ba a son a samu a cikin ƙasa da tashi hankali. To in dai abin ya ci gaba haka, kuma muna addu'a shi zamanto bururuwan da ma mun ka tai ba mu tai ba, zamanto kuma wannan abin haka ne shike, saboda ƙasar mu ta ci gaba, saboda duka Afirka mu ba su mamaki kuma su tabbata da ciya, kuma har turawan su tabbata da baƙin mutum ma shi zaɓe nagartacce kuma tsabtatacce wanda ba wata kururuwa a ciki.
Haka zalika ƙungiyar ma'aikata masu fafutukar ganin sun kare haƙƙin bil'adama da dawamar da demokrasiya a jamhuriyar Nijar A nasu ɓangare sun fitar da tasu sanarwa inda suka yi bayanin abubuwan da suka gani da tsokakin da suka yi a wannan zaɓe da aka gudanar da shi a jiya. Zaɓen shugaban ƙasa zagaye na biyu, wanda kuma a cewar su wannan zaɓe ya yi kyau sosai kuma an yi shi cikin kwanciyar hankali da lumana akan adalci. Dangane da haka ne abokanan aikinmu suka ɗauko sanarwar kamar haka.
Dangane da labari da muka samu bisa sa ido da muka yi, mun gani cewa 'yan Nijar gabaki ɗaya sun yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. CENI ta sa kayan aiki da mutane waɗanda suka iya aiki cikin kowane bureau de vote. Saboda wannan ne muke gode ma CENI kuma muke maika saƙon barka da CENI da ta tsara wanga zaɓe har aka zo wanga lokaci. Saboda shi ne muke kira ga 'yan Nijar. Wanga lokaci da Allah ya kawo mu yana da mahimmanci cikin tarihin Nijar. Saboda shi ne muke kira ga 'yan Nijar su yi haƙuri su saurari labaru wanda CENI take badawa, saboda CENI ita kaɗai ce take da incin ta gayi wanda ya ci zaɓe da wanda bai ci zaɓe ba. Saboda wannan ne muna fatan Allah ya sa wanga zaɓe yanda aka fara cikin lahiya a ƙare cikin lahiya, kuma wanda Allah ya ba ya ci zaɓe wanga, Allah ya sa ya riƙe ƙasanmu cikin amana, Allah sa ƙasanmu ta ci gaba.
Gwargwadon labarin da ya sauka kenan a maraicen yau a gare mu, a madadin waɗanda suka taya muka gabatar da shi, ni da na shirya na gabatar ke muku fatan mu kwana lafiya. Assalam.
Ku danna subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.